Premier Radio.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Umar Mukhtar, na'ibi na masallacin Juma'a na Zamzam da ke Hotoro, cikin markaz na Jama'atul Wa'azi wal Irshadul Islami, unguwar Hotoro. 'Yan kasuwa in ka ɗauko su, gaskiya abin san kan yayi yawa. Shari'ar Musulunci bata hana cin riba ba, amma za a ga yadda ake sassaƙan mutane abin da yawa da cuta da sauransu. Shi yasa Annabi sallama yake cewa mafi sharrin guri a gurin Allah shine kasuwa, mafi alkhairin guri a gurin Allah shine masallaci. Me yasa Annabi sallam yayi wa kasuwa wannan raddin? Duk da gashi dai dole za a je kasuwa saboda abubuwan da ake yi na cin hanci, cin rashawa da cin riba da sauran abubuwan dai da ake na sassaƙe mutane da cutarsu. Shi yasa ma Allah ta'ala yake cewa wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'alan nasi yastawfun. Su idan suka zo za su nemi a musu awo sai ka cika musu, shi kuma in zai ma sai ya yanke. Shi yasa Allah ta'ala ya ce to azaba ta tabbata ga irin waɗannan 'yan kasuwan da suke. Don haka dole akwai sababi babba, wannan shine rashin tsaye da dokar Allah, a ba wa wanda Allah ya ce a ba su zakka. Shi Ubangiji ai bai ji nauyin ya ɗauka ya baka dukiya ba, amma kuma kai an ce ka cire ɗan percentage ɗin da kwata-kwata ma ba za ka ji ka cire shi ba, sai ya zama aiki. To kaga dole wannan sababi ne babba da zai sa a yi ta gobara da sauran musibu dai da ake ta fama a ɓangaren kasuwanninmu da sauransu. In yau aka gyara, Allah a shirye yake shi ma ya rage. Ba za mu ce bala'i ba zai sauka ba kwata-kwata, amma dai za a samu sauƙin abubuwan insha Allah ta'ala. Tunda in ka ɗauki ƙissar Ƙarun, ka duba yadda Allah ya masa bayani, fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard. A ƙarshe ma ga dukiyar ya zo alfahari da ba shi da kuɗin, Allah ya bashi, kuma ya zo ya yi. To kaga ya zo ya tsallake dokokin Allah, Allah ta'ala ya masa wannan. To haka za ka yi ta biyowa tarihi ɗin har ka zo mutanen da za a ga sun ta ƙoƙari. Wani ma za a ga da shi babban ɗan kasuwa ne. Ba mu ce kowanne wanda ya talauce ya zama baya yi ba, amma za a ga da wani lokacin da yake da ƙarfinsa ya yi abin da yake so, kuma a ƙarshe ya zo ya zama abin tausayi, shi ma jira yake a miƙa masa wani abu ɗan kaɗan. To kaga kenan ka ɗauko tarihin haka za ga Allah ta'ala ya jarrabi duniya da irin wannan. Za ga wani.